إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan cibiyar mai albarka ta Darin Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatu littafin Sunani Abi Dawuda a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis 25 ga watan Jimadal Ula shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabu Tib. Yau za mu tashi babi na 18, babun firruqa.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الرقى. قال: حدثنا أحمد بن صالح وابن السرح قال أحمد: حدثنا ابن وهب. وقال ابن السرح: أخبرنا ابن وهب قال: حدثنا داود بن عبد الرحمن عن عمرو بن يحيى عن يوسف بن محمد. وقال ابن صالح: محمد بن يوسف ابن ثابت ابن قيس ابن شماس عن أبيه عن جده عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه دخل على ثابت بن قيس. قال أحمد: وهو مريض، فقال: اكشف البأس رب الناس عن ثابت بن قيس. ثم أخذ ترابا من بطحان فجعله في قدح، ثم نفث عليه بماء وصبه عليه. قال أبو داود: قال ابن السرح: يوسف بن محمد، وهو الصواب.
Imam Abu Dawud ya ce babun firruqa, babi magana game da tawada. A babin da ya wuce, a satin da ya wuce, mun karanto a hadisi inna ruqa wata ma'ima watti wala tashirkun, kuma na ji fasarar da Malam Idris ya yi ta cewa ba duka ba ne haka ne, ba dukkanin tawada ba ne, ba dukkanin ruqa ba ne shirk. Wannan babi zai istithna'i, zai togiya, yana muna akwai wasu ruqiya da ake yi waɗanda shari'a ta yadda da su. Watan ruqiya ko dai ya kasance ɗayan uku, ko dai ya kasance ta shari'a ta zo da ita, addu'o'i ne. Za mu ji yau, za mu ji ɗaya daga cikin addu'o'in da annabi ke karantawa, ko fiye da ɗaya ma, biyu, uku, wanda annabi ke karantawa a matsayin tawada ga wanda bai da lafiya. Ko wannan karɓaɓɓa ce bila ishkal. Ko ta kasance mai ma'ana ce, ba ta da shirka, amma ba shari'a ta zo da ita ba, an tawada maka, an shafa maka wani abu da sauransu, ita ma wannan karɓaɓɓa ce. Za mu ji tawada wadda lafuzzanta ba lafuzzan shari'a ba ne, ba shari'a ta zo da ita ba, amma dai tawada ce wadda ake babu shirka ciki, babu mahzur ciki, babu sabo, annabi ya tabbatar da ita. Sai ruqiya ta uku wadda ta haɗu da shirka, wadda ita ce babu kyawu, kamar yadda za mu ji annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi zai gaya muna. Wasu hadisan cikin isanin su akwai rijal da ke makbulai ne, amma in ka tattara duka zai baka da cewa ruqiyar ta tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Ahmad bin Salih wa ibn Sarh, shine Ahmad bin Muhammad bin Sarh. قال أحمد: حدثنا ابن وهب. وقال ابن السرح: أخبرنا ابن وهب. وانا ياتي حدثنا، وانا ياتي أخبرنا. قال أخبرنا داود بن عبد الرحمن عن عمرو بن يحيى عن يوسف بن محمد. وقال ابن الصالح، أحمد بن صالح كمان ياتي محمد بن يوسف maimakon Yusuf bin Muhammad. Za mu je Abu Dawud zai tabbatar da cewa Yusuf bin Muhammad shi ya fi zama daidai. Bin Thabit bin Qais bin Shammas an abihi an jaddihi. An abihi kenan Yusuf bin Thabit bin Qais bin Shammas, an jaddihi shine Thabit bin Qais bin Shammas radiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu dakhala ala Thabit bin Qais, cewa annabi sallallahu alaihi ya je inda Thabit bin Qais bai da lafiya. Qala Ahmadu: wa huwa maridun. Ahmad bin Salih sai ya kara da cewa lokacin bai da lafiya. Faqala, sai annabi ya ce: ikshiful ba'sa rabban nasi an Thabit ibn Qais ibn Shammas.
Annabi ya ce ya Allah ubangijin talakai, ka kuranye da rashin lafiya, ya kai ubangijin mutane, daga Thabit bin Qais bin Shammas. Kun ga yana halatta a mace sunan mara lafiya ana ruqiyya, a ce ikshiful ba'sa rabban nasi an fulan bin fulan bin fulan, sai a faɗi sunan wanda ake wa ruqiyya. Thumma akhadha turaban min Bathana, sannan annabi ya ɗauki ƙasa daga Bathan, wata unguwa ce a Madina. Faja'alahu fi qadhin, sai ya sa cikin wani akushi. Thumma nafatha alaihi bima'in, sannan annabi ya yi tofi ga wannan ƙasa da yawun shi, wa sabbahu alaihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zuba mai ita. Kaga duk wannan tawada ta ayi a tofa a zuba mutum, kaga ta inganta ga annabi sallallahu alaihi wasallama yayi Mathabit bin Qais bin Shammas. Don haka wannan hadisin mi Albani ya ce muku? Saboda Yusuf bin Muhammad makbul ne, daga masu hassana hadisi ne sai masu da'iful isnad ko? Da'iful isnad, saboda ma'anar ta inganta. Kamar yadda gaya muku, hadisai an haɗa su duka za su ba da ma'anar cewa ana yin irin wannan tawada ɗin wadda inganta wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Thabit bin Qais bin Shammas. Amma wannan Muhammad bin Yusuf da aka yi sabanin suna ne, Muhammad bin Yusuf ko Yusuf bin Muhammad, ba majhuli ba ne, kawai makbul ne. A hadisi ne in ya haɗu da wani sai suna zama hasanun ligairihi, sai ya zama hasanun ligairihi. طيب، قال أبو داود قال ابن السرح يوسف بن محمد، قال أبو داود وهو الصواب. حدثنا أحمد بن صالح.
قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني معاوية عن عبد الرحمن ابن جبير عن أبيه عن عوف بن مالك قال كنا نرقي في الجاهلية فقلنا يا رسول الله كيف ترى في ذلك؟ فقال اعرضوا علي رقاكم لا بأس بالرقى ما لم تكن شركا.
Duk da wancan hadisin bai inganta ba, ya zo cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba daga Nana Aisha radiyallahu anha, tana ɗiba ƙasa ta yi tofi kuma ta yi mutum magani da shi ko ta samu mutum a matsayin magani. Don haka ya inganta daga Nana Aisha radiyallahu anha. Wasu na ɗauka irin wannan bi hukumil marfu. طيب، إمام أبو داود حدثنا أحمد بن صالح قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني معاوية شين معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير عن أبيه عن عوف بن مالك رضي الله عنه قال كنا نرقي في الجاهلية. Yace mun kasance muna yin ruqiya a lokacin jahiliya. Fa qulna ya rasulullahi kaifa tara fi dhalika? Muka ce ya manzo Allah, ya kake ganin ruqiyar da muke a lokacin jahiliya? Muna yin ruqiya, muna yin tawada ga wanda kunama ta ciza, ga wanda maciji ya ciza, ga wanda kandun baka ya kama ko wani abu da ya ko wata rashin lafiya. Faƙala arizu alayya ruqakum, sai annabi ya ce ku gitta mini ruqiyar ku in gani. Arizu alayya ruqakum, ku faɗi mi kuke faɗi, ku faɗi in ji. La ba'sa bi ruqa ma lam takun shirkan, babu matsala ga tawada muddin bata kasance shirka ba. Don haka duk tawada da ake yi in dai ba shirka ba ne, abin da ake gudu ta kasance shirka. Babu shakka a tammu wadda ta fita cika ita ce wadda aka ruwaito annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta akan wani fuska. Amma in dai ba shirka bace, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ta da matsala. Haka magani yake shi ma. Yanzu akwai mutanen da wasu abu kewa iskali, sai a ce a je ɗiban magani da safe ko 'ya'ya ko sansamin magarya, leaves na magarya, a je ɗiba ko na wani bishiya ko na wani, sai a ce a ɗebo tun da safe kafin rana ta fito. Sai su ga kamar shirka ne, ce don me za a ƙayyade wa lokaci? Ba shirka ba ne. Ko asibiti ka je akwai maganin da aka baka ce da safe ɗaya ake sha sai da daddare. Akwai wanda ake baka ce da safe da rana da daddare. Akwai wanda ake cewa da daddare ɗaya in zaka kwanta. Duk akwai wannan. Yanzu misali a ilimi ne, akwai wani ganyen da in rana ta bugai shi kenan bai aikin da ake so ya yi. Zai da rana ta bugai bai aikin da ake so, ana so a ɗebe shi tun da safe kafin rana ta fito. Babu shirka ga irin waɗannan abubuwan. Abinda mutane ke wajen wuce iyaka, duk abin da ba shari'a ta tabbatar mai sai a sa shi cikin shirka, wanda yake ba haka ba ne. Akwai abin da shari'a ta hana duk abin da yake shirka ne, ko kuma abin da ba a san ko mina ne ba. Akwai wani surkulle kamar ruqiya da surkulle da wasu maganganu da ba a san. Saboda menene? Saboda maganganun da ba a san ko ne ba suna iya zama shirka ne ba a sani ba. Amma in magana ce ta fita lafiya lau, kamar yadda za mu ji yau ana yin ruqiya da irin wannan magana in an saba yi da ita. Tayyib.
قال حدثنا إبراهيم بن مهدي المصيصي قال حدثنا علي بن مسهر.
Kaga wannan hadisi ya istithna'in wancan da ya ce ina ruqa wat tama'ima wat wala tashirkun. Kaga ashe annabi ya ce duk wanda ba ta shirka bace la ba asabiha, babu laifi akan. Ci gaba.
حدثنا إبراهيم بن مهدي المصيصي قال حدثنا علي بن مسهر عن عبد العزيز بن عمر بن عبد العزيز عن صالح بن كيسان عن أبي بكر بن سليمان بن أبي حثمة عن الشفاء بنت عبد الله قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا عند حفصة فقال لي: ألا تعلمين هذه رقية النملة كما علمنيها الكتابة؟
Kama allamtiha.
كما علمتها الكتابة.
Me Albani ya ce muku ga wannan? Sahihun. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ibrahim ibn Mahdi, shi ma maqbul ne, don haka hukunci ne hukuncin wancan hadisin da ya wuce. Al-Missisi qala akhbarana Ali ibn Musirin an Abdul Aziz bin Umar bin Abdul Aziz an Salih ibn Kaysan an Abi Bakar bin Sulaiman ibn Abi Hathma an Shifa binti Abdullahi qalat, Shifa binti Abdullahi Allah ya dada ita tace, dakhala alayya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa ana inda Hafsa. Annabi sallallahu ya shigo inda nike, ina inda Hafsa, wata annabi ya shigo ɗakin Hafsa kenan sai ya tarar da ni, ita Ashifa binti Abdullah. Faqala li, sai annabi sallallahu ya ce mai, ala tu'allimina hadhihi ruqyatan namilati, namla gare ku da sukunin mimun kuskure ne, namila yake, namila da kasara, ba namla na tururuwa ba, wani rashin lafiya ne. Ala tu'allimina hadhihi ruqyatan namila, ba za ki koya ma wannan ba, ba za ki koya ma Hafsa ba tawada wadda ake ta ciwon haƙarƙari, ƙuraje da ke fitowa wajen haƙarƙari shine annamila, kama allamti hal kitabata, kamar yadda ki koya mata rubutu. Kaga wani ya nuna tun farko musulunci ya kula da ilmin mata. Mata annabi sallallahu an koya mata rubutu, kuma ga wata mata da ta koya mata rubutu. Haka wani ba zai zo yanzu ya ce ya musulunci bai da karatun mace ba. Musulunci ya da karatun mace. Kasan wannan malamai sun yi rubutu da yawa kasan wannan hadisin akan Ibn al-Qayyim, akwai magana Ibn al-Qayyim, akwai magana Ibn Hajar, akwai magana magabata kafin su Imam al-Khattabi da sauransu akan halascin yin mace ta yi rubutu, a koya mata rubutu da karatu da komai, kuma cewa wannan ya daɗe lokacin da suka wannan magana, lokacin Ibn al-Qayyim, lokacin su Ibn Hajar, lokacin kafin su Imam al-Khattabi, a duk duniya in ba musulmi ba mai koya ma mace karatu. A wasu garuruwa ba a koya mata. Misali a ƙasashen Turai, Oxford University an buɗe ta tun shekara ta 1000 da wani abu da suka 1000 da wani abu, yanzu kusan shekara 1000, amma mace ba ta shiga aji lokacin. Mace ba ta fara shiga aji ba Oxford University sai da Oxford University kusan shekara 400 ana karatu ciki. Sannan ba a fara ba mace certificate ba sai 19 wani abu. Tun sadda aka buɗe ta sai da university kusan shekara 900 ana ganin mace bata cincinta a bata certificate ba. To kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a koya ma matar shi ruqiya. Sannan kaga abin da ke nuna maka cewa ruqiya tawada da ake yi ba ɗazu na kasa muku su kashi nawa? Uku. Ni ce akwai ta zo da lafuzza na shari'a ko akwai wadda babu shirka ciki. To wadda ta zo da lafuzza na shari'a an karɓe ta, ita ce number one, ita ce babu aula. Na biyu, wadda ta zo ba da lafuzza na shirka ba, ita ma an karɓe ta ko da ba lafuzzan shari'a ta koyar da su ba. Kaga babban abin da ke nuna haka wannan hadisin, annabi ya ce wata ta koya ma Hafsa. Idan lafuzza ne na shari'a na addu'a, akwai mai koyawa da ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam? Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki koya mata wannan ruqya. To ku tsaya ku ji abin da malamai suka ce game da wannan ruqya. Imamu Shaukani, kafin shi mutane da wasu sun yi wannan magana. Imamu Shaukani yake cewa wa dhalika anna ruqyatan namli shay'un kanat tasta'miluhu an-nisa'u. Yace wannan ya kasance akan ruqya ta wannan cizo, ruqyatun namli, namili, wata tawada ce da mata su kasance suna amfani da ita. Ya alamu kullu man sami'ahu annahu kalamun la yadhurru wa la yanfa'u. Duk wanda ya ji wannan magana zai san magana ce wadda ba ta amfani, ba ta cutarsuwa, magana ce kawai. Amma annabi ya ce a koya. Saboda me? Saboda wani fa'al da a cikin magana, wani fata na gari, kamar yadda za ku jiya. Wa ruqyatun namili, ruqyatun namli allati kanat tu'rafu bainahunna, wadda aka santa tsakanin mata, an yuqala, a ce al'arusu tuhtafal wa tahtadib wa taktahil wa kullu shay'in taf'alu ghayra alla ta'sir rajula. A ce ma matar amarya tana yin bikin aure, tana sa lalle, tana sa kwalli, tana komai, amma banda saba ma mijinta. Sai ce fa'ara da Nabi sallallahu alaihi wasallam bi hadha al-maqal ta'diba Hafsa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya su akwai Hafsa shi domin a yanzu akwai ladubta a ce ba a saba wa miji ciki. Li'annahu alqa ilaiha sirran fa afshatuhu, domin ya bata wani sirri ta bayyana shi. Wa idza sarra nabiyyu ila babi azwajihi haditha. Saboda haka kawai tunda cikin ruqiya ana cewa tana lalle, tana kwalle, tana biki, tana komai, ba ta saba ma miji, da haka ita maimaita mata cewa ba a saba ma miji. Kaga wannan kowa ya san magana ce kamar da Imam Shika ya ce la tadurru wa la tanfa, ko magana ce aka sa, amma annabi ya ce a koya mata.
To wata ran akwai irin haka ne, akwai irin wannan fa'al din na wata ran kana buƙatar ka isar da wani sako sai a isar ta wani gefe. Amma shi zai gwada mana a cikin ruqiya ta cewa kai la shafi illa anta, yana mai sama Allah kawai ke abin nan. Amma wannan cikin wannan kalaman da aka faɗi akwai shirka ciki, akwai sabon Allah, cewa mace ta yi bikin aure, mace ta sa lalle, mace ta sa kwalle, mace ta yi komai kar ta saba mijinta, akwai sabon Allah ciki? Ko sabon Allah ciki? Magana ce wanda yake ja'iza. Don haka in ba shirka aka yi wajen tawada to yana halatta a yi tawada.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد ابن زياد قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثتني جدتي الرباب قالت سمعت سهل بن حنيف يقول مررنا بسيل فدخلت فاغتسلت فيه فخرجت مهموما فنمي ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال مروا أبا ثابت يتعوذ. قالت فقلت يا سيدي والرقى صالحة؟ فقال لا رقية إلا في نفس أو همة أو لدغة. قال أبو داود الهمة من الحيات وما يلسع.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Musaddad qala akhbarana Abdul Wahid bin Ziyad qala akhbarana Uthman bin Hakim قال حدثتني جدتي الرباب قالت سمعت سهل بن حنيف يقول. Tace Arrababu tace na ji Sahal bin Hunayf wanda ke sahabi ne cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa marartu bisailin faktasaltu fadakhaltu faktasaltu, mun wuce wani gebe na ruwa da yake wucewa sai ni shiga ciki ina wanka, fa kharajtu mahmuman, ni fito ina tsananin rashin lafiya. Fa numiya zalika ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka nufaci annabi da wannan, aka gaya mai cewa ga abin da ake ciki. Fa qala murru aba thabitin yata'awwadh, annabi ya ce ku umarci Abu Thabit shine Sahal bin Hanif ya dinga ta'awudh, ya dinga neman Allah tsari, wani ya dinga ta'awuz, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, karanta qul a'udhu bi rabbil falaq nas, shine ta'awudh. Fa qultu ya sayyidi war ruqa salihah, sai ita ce tattace qultu, qalat sai tace qultu, mai sahibu Aunul Ma'bud yana cewa, Ibn Qayyim ma yana cewa qultu, qalat qultu, qultu ɗin nan tana koma ga Sahal bin Hanif. Don haka shi inda shi ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayyidi wa ruqa saliha, tawada fa ba ta yi ga irin halina. Fa qala la ruqyata illa fi nafsin aw humatin aw ladga, nace ba a ruqya sai ga ainu shine nafsin, sai ga kandun baka, aw humatin ko cizo, aw ladga ko halbi shine cizo irin na maciji ko halbin kunama da sauransu. Da alhuma da alladga duk yana nufin cizon abu mai dafi. Don shi Abu Da ce alhumatu min alhayati wa ma yalsa'u. Wannan hadisin ya inganta bi majmu'i turqihi, duk da zai yi wannan isnadin mai Albani ce ga wannan isnadin da iful isnad, amma ya inganta, ya zo cikin Muwatta Imamu Malik. Lafazin da ya zo da shi cikin Muwatta Imam Malik shine lokacin da shi Sahal bin Hanif ya shiga cikin wannan ruwan yana wanka, yana da kyawun siffa, masha Allahu tabarakallah. Sai wani sahabi da ake ce ma Amir bin Rabi'a sai biya ya gane, sai ce ban taba ganin jikin da ya kyan wannan jikin ba. To kun ga kandun baka sai ya kama shi. Da ya faɗi haka ya ce ma ra'aitu kal yauma wala jildan mukhabba'atan, ban taba ganin wata fata da aka ɓoye cikin tufafi ba wadda ta yi kyau, a shaka fatar ka take da kyawu. Sai aka zo ga ya annabi sallallahu alaihi wasallam, fa utiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qila lahu ya rasulullah hal laka fi Sahal ibn Hanif, wallahi ma yarfa'u ra'sahu. Suka zo suka ce ya rasulullahi kana iya wa Sahal bin Hanif wani abu ga can baya iya daga kai ne. Fa qala, sai annabi ya ce hal tattahimuna lahu ahadan, kuna zargin wani ya gaya mai wata magana ko wani game da kandun baka? Faƙalu nattahimu Amir ibn Rabi'a, suka ce muna zargin Amir bin Rabi'a. Qala fada'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Amir ibn Rabi'a, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Amir bin Rabi'a, fatagayyaba alaihi, sai annabi ya mai fada. Wa qala, sai ce alama yaqtulu ahadukum akahu, akan mi ɗayan ku zai kashe dan uwa nai? Ala barakta ko barakta, misa baka sa albarka ba, ka ce masha Allah barakallah ko tabarakallah, misa baka yi addu'a da albarka ba, Allahumma barik, wani abu da ya kama da haka. Iktasil lahu, sai ce kai mai wanka. Fagasala Amirun wajhahu wa yadayhi, sai Amir ya wanke fuska tai da hannuwa ne, wa mirfaqaihi, da kuma da mirfaq, gwiwa hannu, ya wanke gwiwa tai ta hannu.
Wa rukubataihi, da guwayu ne na kafa, wa atrafa rijlaihi, da gefen kafafuwa ne, wa dakhilata izarihi, da cikin zane ne inda zane ke taba shi kenan. Fi qadhin, ya wanke su cikin wani akushi ko cikin wani wata ƙwarya, thumma subba alaihi, sannan sai aka zuba ma shi Sahal bin Hanif. Faraha Sahalun ma'an nasi laysa bihi ba'sun. Sai Sahal ya tashi cikin mutane bai da wani rashin lafiya, ya tashi karau. Don haka kandun baka gaskiya ne, yana kamawa, kuma ya kama aka sa mutum ya yi alwala ko ya yi wanka ko ya wanke waɗannan wajajen da aka faɗi cikin wannan hadisin, sai ya zuba mai. Wannan hadisin ya zo cikin Muwatta Imam Malik, ya zo cikin Musnad Imam Ahmad, ya zo cikin Sunan na Imam Nasa'i da sauransu. In an haɗa shi yana ba da ma'ana hasan, kuma hadisi ne wanda yake ana amfani da shi. Don haka magani na kandun baka gaskiya ne, maganin shi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da aka faɗi cikin hadisin. حدثنا سليمان.
قال حدثنا سليمان بن داود قال حدثنا شريك حاء وحدثنا العباس العنبري قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا شريك عن العباس ابن ذريع عن الشعبي قال قال العباس عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا رقية إلا من عين أو همة أو دم يرقى. لم يذكر العباس العين، وهذا لفظ سليمان بن داود.
طيب، حدثنا سليمان بن داود قال أخبرنا شريك شين بن عبد الله النخعي قال حاء وحدثنا العباس العنبري قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أخبرنا شريك عن العباس بن ذريح عن الشعبي قال العباس عن أنس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا رقية إلا من عين أو حمة. Ba a ruƙiya sai in kandun baka ne ko cizo ne ko irin cizo abu mai dafi, au damin yarka, ko jini da yake zuba. Lam yadhkur al-Abbas al-aina, wa hadha lafzu Sulaiman bin Dawud. Al-Abbas bin al-Anbari kenan, shi cikin malamin Abu Dawud na biyu, bai ambaci al-ainu ba. Wannan lafazin Sulaiman bin Dawud ne, Sulaiman bin Dawud al-Ataki kenan, malamin Abu Dawud na farko. Albani ya za'afa wannan saboda lafazin audan min yarqa, saboda sanannen hadisi ne la ruqyata illa min ainin aw humatin, amma ƙarin damin yarqa wannan shi ya zo nan kuma bai inganta ba. Babun kaifa ruqa.
باب كيف الرقى. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز بن صهيب قال قال أنس يعني لثابت ألا أرقيك برقية رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال بلى. قال فقال اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت شافي لا شافي إلا أنت اشفه شفاء لا يغادر سقما.
Imam Abu da ce babun kaifar ruqa, babu mai magana ya ake tawada. Tun da wancan babu ya tabbatar muna ana tawada, kuma mun yi bayanin ta kasu kashe uku, mun faɗi wayanda ake yi da wadda ba a yi. To yanzu ya ake yi, wa ake ta farkon kenan wadda shari'a ta zo da ita? Tunda can ciki ai mun ji ta biyu ko mun ji kashi ta biyu cikin wancan babin. Imam Abu da ce haddathana Musaddad qala akhbarana Abdul Warith an Abdul Aziz bin Suhaib qala qala Anas ya'ni li Thabit, Anas ya ce Thabit al-Bunani, ala arqika ruqyata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, in yi maka ruqiya, yi maka tawada irin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi? Qala bala, ya ce eh kai min. Qala fa qala Allahumma rabban nasi mudhhibal ba'si ishfi anta shafi la shafiya illa anta ishfihi shifaan la yugadiru saqama. Yace sai karanta mai wannan, ya ce ya ubangijin, ya Allah ubangijin mutane, mudhhibal ba'si, mai tafiyar da rashin lafiya, ishfi anta shafi, ka warkas, kai ke warkassuwa, la shafiya illa anta, babu mai warkassuwa sai kai, ishfihi shifa'an la yugadiru saqma, kai ba yi mai warkewa, warkewar da ba ta barin wani sauran rashin lafiya tattare da shi. Haka wannan ya ɗaya daga cikin addu'o'in da ake karantawa ga wanda bai da lafiya a matsayin ruqiya. Akwai addu'o'i gaba, bismillah.
قال حدثنا عبد الله القعنبي عن مالك عن يزيد بن خصيفة أن عمرو بن عبد الله بن كعب السلمي قال أخبره أن نافع بن جبير أخبره عن عثمان بن أبي العاص أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم قال عثمان وبي وجع قد كان يهلكني. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم امسحه بيمينك سبع مرات وقل أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد.
قال: ففعلت ذلك فأذهب الله عز وجل ما كان بي، فلم أزل آمر به أهلي وغيرهم.
Imam Abu Dawud ya ce hadathana Abdullah bin Abdullah al-Qanabi, shine Abdullah bin Maslama ko, an Malikin an Yazid bin Khusayfa anna Amr ibn Abdullah bin Ka'b as-Sulami akhbarahu anna Nafi' ibn Jubair akhbarahu an Uthman ibn Abi al-As annahu ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Uthman wa biya waj'un, koda Uthman bin Abi al-As ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rashin lafiya. Qad kada yuhlikuni, rashin lafiya ta yi kusa halaka ni. Qala fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam imsahu bi yaminika sab'a marrat, ka shafa wurin da ke maka ciyo so bakwai. Wa qul a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu, ka karanta wannan addu'a ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu, ina neman tsari da buwaya Allah da kuduratai daga sharrin abin da nake ji. Qala fa fa'altu dhalika, ya ce sai ni aikata haka, fa dhahaba Allahu ma kana bi, sai Allah ya tafiyar da abin da nake ji na rashin lafiya. Falam azal amuru bihi ahli wa ghayrahum, ban gushe ba ina umurtar iyalaina da wani ma in bai da lafiya in ce karanta wannan addu'a. Haka wannan addu'a ɗaya daga cikin addu'o'in da ake karantawa ne, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, hasu bakwai. A'udhu bi qudratillahi bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Ya kamata min sharri ma ajidu ya zo a wannan riwayan. Ya kamata wani ya karanta mana ta so bakwai.
Akwai wata ruwaya da ta zo za a fara bismillah su uku sai.
Eh, akwai riwaya ta zo da haka, akwai wacce ta zo da ƙarin wa uhadhir, ajidu wa uhadhir. Amma dai a haka mata inganta kuma an karanta ta haka ta yi. Ɗaya. Wani ya karanta muna. A'udhu?
أعوذ بالله وأعوذ بعزة الله وقدرته من
Karanta ake daga littafi. Bismillah.
أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد. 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 أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد.
Masha Allah, ahsant. Ɗaya, karanta mun hadisi na gaba.
قال حدثنا يزيد بن خالد بن موهب الرملي.
Mauhibin.
موهب قال حدثنا يزيد بن خالد بن موهب.
Mauhibin.
موهب.
Ibn Ramli.
الرملي قال حدثنا الليث عن زياد بن محمد عن محمد بن كعب القرظي عن فضالة بن عبيد عن أبي الدرداء قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من اشتكى منكم شيئا أو اشتكاه أخ له فليقول: ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض، كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض، اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين، أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ.
إمام أبو داود حدثنا يزيد بن خالد بن موهب بن الرملي قال حدثنا الليث عن زياد. Ba Ziyad yake ba, ziyada yake. Ziyad gare ku? Ziyad, to ziyada yake. Akwai masu ziyada da ta'un? Wanda suka sa Ziyad sun bi jadda ne. Idan Ziyad shine suna wanda yake mafi yawa, amma ziyada ne wannan. An Muhammad bin Muhammad an Muhammad bin Ka'ab bin al-Qurazi an Fadalata bin Ubaid an Abi Darda'i qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ishtaka minkum shay'an aw ishtakahu akhun lahu, duk wanda yayi rashin wani gefen jikin shi yake mai rashin lafiya ko na dan uwan shi, fal yaqul, ya ce rabbuna Allahu alladhi fis sama'i taqaddasa ismuka, Ubangijinmu da as-sama sunanka ya tsarkaku, amruka fis sama'i wal ardi, umurninka ko al'amarinka yana sama da ƙasa, kama rahmatuka fis sama'i faj'al rahmataka fil ardi, kama yadda rahmarka take sama ka sanya ta a ƙasa, igfir lana hubana wa khatayana, ka yafe muna manya-manyan zunubanmu da ƙanana ƙanana, anta rabbut tayyibina, kai ne ubangijin mutanen ƙwarai, anzil rahmatan min rahmatika wa shifa'an min shifa'ika ala hadha alwaja'i, ka saukar da rahama cikin rahamarka da warkarwa cikin warkarwarka akan wannan ciwon, fayabra, sai ya warke. Ziyada nan shine matsalar isnadin nan, ziyada munkarul hadith ne. Ziyada bin Muhammad ba Ziyad ba ne, ziyada da ƙarin ta'un. حدثنا موسى بن إسماعيل.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن محمد بن إسحاق عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعلمهم من الفزع كلمات: أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون.
نعم.
وكان عبد الله بن عمرو يعلمهن من عقل من بنيه، ومن لم يعقل كتبه فأعلقه عليه.
Imam Abu Dawud ya حدثنا موسى بن إسماعيل قال أخبرنا حماد، شيني حماد بن سلمة، عن محمد بن إسحاق عن عمرو بن شعيب بن نبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعلمهم من الفزع كلمات. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana koya musu daga rashin lafiyar yaransu ko firgita yaransu, yana koya musu kalmomi. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin an yahdurun. Yana koya musu wannan addu'a: ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga fushin shi da sharrin bayan shi da kuma shafa ta shaidan da kuma shaidannu su halitce ni, su halatte ni kenan, su inda nake. Fa kana Abdullahi bin Amr, su halatta inda nake. Wa kana Abdullahi bin Amr yu'allimuhunna man aqala min banihi. Abdullahi bin Amr bin al-As dama shine sahabin hadisin, ya kasance yana koya ma waɗanda suke da hankali cikin 'ya'yan shi wannan. Wa man lam yaqil, wanda bai yi hankali ba, bai iya karantawa ba kenan, katabahu fa alaqahu alaihi, sai ya rubuta ya rataya mai. Wannan isnadin kamar da kuke gani akwai Muhammad bin Ishaq da an ana ta ciki, shi ɗaya an matsala shi ta irin wannan. Da yawa cikin malamai suna inganta shi, kamar irin Abu Dawud, shi don shi bai ce mai komai ba, kamar wasu wanda suke ba su da tashaddud da wanda suke da tasahul musamman, gaba ɗayan suna inganta shi. Don haka akan inganta shi, rataya addu'a ga yara ba shirka ba ne. Ya zo daga Abdullahi bin Amr, amma dai bai zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya zo daga Abdullahi bin Amr bin al-As. Dama mun karanto a baya a inna ruqawat tama'im cewa in aka rubuta abu aka rataya zan kamar laya. Laya ba ta da asali a musulunci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai yi umarni da ita ba, ba a yi ta ya gani ya ƙyale ba. Amma masu inganta wannan suna ganin cewa Abdullahi bin Amr ya rubuta addu'a, in laya ba ta zanta Qur'ani ce ko ta kaza ce, to ba shirka, inda shirka ba shirka ba ce inda kowa, amma sai dai ba abu ba ne wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naka bari ne min babi aula. Bale ma isnadin akwai an anatu Muhammad bin Ishaq wanda ya isa a kafa hujja da shi akan dhaifancin hadisin, cewa Muhammad bin Ishaq yayi an ana. Naka sai mu kiyaye yadda matsalar take. Wannan shine hadisin a rubuta laya wadda yake ta addu'a ce wadda ta inganta ko ta Qur'ani a rataya. Na farko, bai inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba, cewa yayi a karanta ko a koya mai yarar karantawa. An ruwaito Amr bin al-As yana rubutawa ya rataya ma yaran shi, amma cikin isnadin akwai an ana Muhammad bin Ishaq al-Madani wanda yake ta isa a dha'afa riwayat. Masu inganta ta ko kuma masu barinta, masu karɓar an ana Ibn Ishaq, to su kuma suna cewa wannan in addu'a ce wadda ta inganta ko Qur'ani ne wanda ya inganta, to wannan ba a haɗa shi da surkulle na wasu abubuwa ko abubuwan da suka kasance shirka ne. Amma shi ma dai bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bari ne yafi. Annabi ya koyar da wannan addu'a a karanta, amma ijtihadi ne na sahabi. Don haka ba za ka ce duk wanda ya yi ba kaza ne ko duk wanda ya yi kaza ne. Magana ka in ka yi ta amimi sai ta shahi har shi sahabin akan kaulin cewa magana ta inganta. Tayyib.
قال حدثنا أحمد بن أبي سريج الرازي قال أخبرنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال رأيت أثر ضربة في ساق سلمة فقلت ما هذه؟ قال أصابتني يوم خيبر فقال الناس أصيب سلمة، فأتي بي رسول الله صلى الله عليه وسلم فنفث في ثلاث نفثات فما اشتكيتها حتى الساعة.
إمام أبو داود حدثنا أحمد بن أبي السريج الرازي قال أخبرنا المكي بن إبراهيم. مكي بن إبراهيم yana ɗaya daga cikin manyan manyan malaman Imam al-Bukhari wanda har ya rawaito thulathiyat gare su. Makki bin Ibrahim da kuma Abu Asim bin Nabil da Muhammad bin Abdullahi al-Ansari, mafi yawa ta hanyar su ya rawaito duk thulathiyat inda a cikin littafi ne. أخبرنا يزيد بن أبي عبيد قال رأيت أثر ضربة في ساق سلمة فقلت ما هذه؟ Yace Abi Ubaidin ya ce na ga watan kufa na bugu a ƙwabri na Salama bin Akwa. Faƙultu ma hadhihi? Nace menene wannan? Faƙala asabatni yawma Khaybar. Yace ranar Khaybar wannan abin ya same ni.
Wata ranar Khaibar aka kare min kafa ko aka yanka min kafa ko wani abu da ya kama haka. Faƙalar nasu usiba Salamatu, mutane suka dinga cewa an samu Salama, an ji mai. Fa utiya biyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo da ni inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa nafatha fiya thalatha nafathatin, sai Annabi ya min tofi uku a kafat. Fa mashtakaituha hatta sa'a, har yanzu ban koma jin tana mini a ciyo ba. Kaga wannan yana mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda addu'a in yi ga ciwo ko ba nan take ake ganin waraka ba. Yana cikin mu'jiza Annabi sallallahu, ko magani aka sa ba nan take ake ganin waraka ba. Yana cikin mu'jiza da albarka ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan hadisi yana nuna ana karantawa a tofa ne, kamar yadda wancan hadisi ya wuce mu na farko. Tayyib.
حدثنا زهير بن حرب وعثمان بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد ربه يعني ابن سعيد عن عمرة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول للإنسان إذا اشتكى يقول بريقه، ثم قال به في التراب: تربة أرضنا بريقة بعضنا يشقى سقيمنا بإذن ربنا.
Yushfa.
يشفى سقيمنا بإذن ربنا.
حدثنا زهير بن إمام أبو داود حدثنا زهير بن حرب وعثمان بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد ربه بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن كنان أن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول للإنسان إذا اشتكى. Annabi sallallahu alaihi ce ya kasance na ce mun mutum idan baya da lafiya, ya ƙulu bi riqihi thumma qala bihi fit turabi, ya tofa yahu ne cikin ƙasa, shine ya ƙulu, ya ƙulu bi ana yaf'alu, sai ya tofa yahu ne cikin ƙasa, sai ya ce: turbatu ardina bi riqi ba'dina yashfi saqimuna, yushfa saqimuna bi izni rabbina. Ƙasanmu, turbatu ardina, ta ƙasa ta ƙasanmu, bi riqi ba'dina, da yawun sashenmu, yushfa saqimuna, za a warkar da mara lafiya mu, bi izni rabbina, da izinin Ubangijinmu. Haka wani yana ɗaya daga cikin addu'ar da Annabi sassan ke yi, kuma ya nuna ana ɗiba a tofa a shafa. Haka ɗiba a tofa a shafa ya inganta, kuma karanta wannan addu'ar ya inganta. Ba dole sai ƙasar Madina ba, bi ardina, kowace ƙasar, kowane gari. Riƙi ba'dina ba dole sai yawon Annabi sallallahu ba, sashen mu insha Allah ana cikin addu'ar da ake a samu waraka. حدثنا مسدد.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن زكريا قال حدثني عامر عن خارجة بن الصلت التميمي عن أمه أنه أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم، ثم أقبل راجعا من عنده، فمر على قوم عندهم رجل مجنون موثق بالحديد.
موثق.
موثق بالحديد. فقال أهله: إنا حدثنا أن صاحبكم هذا قد جاء بخير، فهل عندك شيء تداويه؟ فرقيته بفاتحة الكتاب فبرأ، فأعطوني 100 شاة. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته فقال: هل إلا هذا؟ وقال مسدد في موضع آخر: هل قلت غير هذا؟ قلت: لا. قال: خذها، فلأمري لمن أكل برقية باطل لقد أكلت برقية حق.
إمام أبو داود حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى شيني القطان، يحيى بن سعيد القطان، عن زكريا شيني زكريا بن زائدة قال حدثني عامر شيني الشعبي عن خارجة بن الصلت التميمي عن أمه رضي الله عنه أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم. Sunan baffan shi Alaƙa. Ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam fa aslama, sai ya musulunta. Thumma aqbala raji'an min indihi, sannan ya koma ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana komawa garin su. Famarra ala qaumin indahum rajulun majnunun muthaqun bil hadid, sai ya wuce da wasu mutanen wata unguwa suna da wani mahaukacin mutum da aka ɗaure shi da ƙarfe. Faƙala ahluhu, sai mutanen wannan mutumin suka ce: inna huddithna anna sahibakum hadha qad jaa bi khairin. Mun an ba mu labari cewa wannan mutumin da ka zo daga inda shi ya kai alaƙa, wannan abokin naku ya zo da alkhairi. Fa hal indakum shay'un tudawunahu ko tudawihi, kuna da wani abu da ɗari da suka baka? La'amri, ina tabbatar maka, la'amri kamar la jarama ne, ba rantsuwa ba ce, kalamai ne wanda suka gudana ga harshen Larabawa akan ta'akidi. Ya ce la'amri, ina tabbatar maka, laman akala bi ruqyati batilin laqad akalta bi ruqyati haqqin. Akwai wanda suka ci da ruqya ta bata, kai kuma ka ci da ruqya ta ƙwarai, tunda Qur'ani ka karanta aka baka.
Haka wannan ya nuna Fatiha tana ruqiya ce tana yi. Za mu ji so uku yana karanta a hadisan gaba. Ya karanta mai Fatiha da safe da yamma kwana uku yana ɗaure har Allah ya sa ya samu lafiya. Ɗaya karanta mu.
Kuma an yi magani a karɓa, kuma in an ba da magani ana iya karɓar wani abu.
Na'am? Kuma an ba da magani yana ya karɓa wani abu. Ahsant.
حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي حاء وحدثنا ابن بشار قال حدثنا ابن جعفر قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن أبي سفر عن الشعبي عن خارجة بن الصلت عن أمه أنه مر قال فرقاه بفاتحة الكتاب 3 أيام غدوة وعشية، كلما ختمها جمع بزاقه ثم تفل فكأنما أنشط من إقال.
Unshita.
فكأنما أنشط من إقال، فأعطوه شيئا، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم ثم ذكر معنى حديث مسدد.
Wannan irin wancan ne, ba sai mun fassara ba. Kawai faka annama unshita min iqalin, kamar an walwale shi daga dabaibiya, wata ya je kamar wani abu ya fita cikin jiki ne na ciwo na haukar. Haddathana Ahmad.
قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا سهيل بن أبي صالح عن أبيه قال سمعت رجلا من أسلم قال كنت جالسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء رجل من أصحابه فقال يا رسول الله لدغت الليلة فلم أنم حتى أصبحت. قال ماذا؟ قال أقرب. قال أما إنك لو قلت حين أمسيت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم تضرك إن شاء الله.
Tayyib, kun ga wancan yayi mai dama ruqiya tana tasiri ne da ikon Allah. Cikin sabubban da ke sa abubuwan da aka karanta na tauhidi da kuma zuciyar mai yin ruqiya, don kamar addu'a ce. Zuciya ce tsarkakakka ce, yana da ikhlasi da sauransu, don ɗaya cikin abin da ke taimakawa Allah ya karɓi ruqiya ta yi. Don zai yi wani ya karanta Fatiha sati ɗaya ba a samu waraka ba, ba daga Fatiha ba ne, daga wanda ya karanta ne, daga Allah bai ga dama ba da lafiya ba ne lokacin. Tayyib. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Ahmad bin Yunus qala akhbarana Zuhair, shine Zuhair bin Muawiya, qala akhbarana Suhail bin Abi Salih an abihi qala sami'tu rajulan min Aslama, ya ce na ji wani mutum daga Aslama qala ya ce kuntu jalisan inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faja'a rajulun min ashabihi, ya ce na kasance zamne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo, faqala ya Rasulullahi ludiktu lailata, ya ce ya manzon Allah an halbe ni jiya, wani abu ya cije ni ko ya halbe ni, falam anam hatta asbahatu, sai ban yi bacci ba har gari ya waye saboda zafin cizo. Qala madha, sai Annabi ce menene ya cije ka? Qala aqrabun, sai ce kunama ce. Qala amma innaka law qulta hina amsaita, sai Annabi sai ce da ka ce lokacin da kai marece, lokacin da yamma ta yi, da ka ce a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa lam yadurruka insha Allah. Da ka karanta wannan addu'a a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, da babu abin da zai samu ka insha Allah. Kaga yana cikin fa'idar karanta azkarul masa'i da azkarus sabahi. Kuma hakan ne mutane da yawa sun jarraba wannan ba su baya abin nan. Akwai malamin da ake ba da labari cewa yana cikin karatu sai aka ga yayi haka sai ya saki. Daga baya aka tambaye ce kunama ya jiya, sai tuna ya karanta azkar ɗin nan sai ya batta. Kaga imani daban-daban ne. Ya ce mini su ma suna karanta addu'o'i. Sai ce min shi yana UK wallahi bai karanta addu'o'i saboda ba a accident, ba a komi, lahiya lau ake zaune. Ya ce bai taɓa gani ba a komi lahiya lau. Ya ce amma yana Najeriya kullum da safe sai ya yi addu'a kayan ya hita saboda guri yadda abubuwa suke. To ya sha bamban daga mutane, daga imani zuwa imani. Kusa haka ne mutane da yawa wanda ke ji yana ciki wannan abin da ya faɗi duk da ba musulmi ba ne. Akwai abin da ake faɗi cikin Isra'iliyat cewa akwai rago biyu a cikin aljanna. Sai rago guda kullum aka tashi sai karanta azkarus sabahi da na masa'i, sai guda ya ce shi kenan aljanna wallahi komai bai karanta ba, sai ya zama yi kullum ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Ran nan sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yanke Annabi Ismail. Sai ya tafi yankewa, sai aka ce za a canza da rago, sai aka ɗauko wacce wanda bai karanta azkar aka zo da shi ya sha buka aka mai da shi sama. Don haka karanta azkar yana da matuƙar muhimmanci ne, yana kaga wannan yusta anasu bihi ko? Eh, yusta anasu bihi wanda ana ɗebe kewa da irin wannan, saboda haka ya tafi cewa wanda bai karantawa wata ran wani abu yake samu dai.
Aka ya kai sannan ya koma aljanna. So karantawa da kiyayewa yana da kyawu, kuma gwagwado da ka ba da imani. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ni ne za kwanta, wanda ke zuwa hotel bai yarda da shi ba, wanda ke zuwa a bashi masauki bai yarda da shi ba, wanda ke zuwa gida ne ma a kwanci lafiya lau, wanda kaza yana jin ko wanda bai jin komai ma ana karanta wannan addu'a don neman tsari idan yamma ta yi. Ɗayyib. Ya zo cikin wani hadisi so uku. Ya zo cikin hadisi so uku. Da haka yin haka ukun ya fi kyautatuwa.
قال حدثنا حيوة بن شريح قال حدثنا بقية قال حدثني الزبيدي عن الزهري عن طارق يعني ابن مخاشن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بلديغ لدغته أقرب. قال: فقال: لو قال أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق لم يلدغ أو لم تضره.
طيب.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رهطا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم انطلقوا في سفرة سافروها فنزلوا بحي من أحياء الأرض، فقال بعضهم: إن سيدنا لدغ، فهل عند أحد منكم شيء ينفع صاحبنا؟ فقال رجل من القوم: نعم والله إني لأرقي، ولكن استضفناكم فأبيتم أن تضيفونا، ما أنا براق حتى تجعلوا لي جعلا. فجعلوا له قطيعا من الشاء، فأتاه فقرأ عليه أم الكتاب ويتفل ويتفل حتى برأ كأنما أنشط من إقاله. قال: فأوفاهم جؤلهم الذي صالحوهم عليه، فقالوا: اقسموا. فقال الذي رقى: لا تفعلوا حتى نأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فنستأمره. فغدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أين علمتم أنها رقية؟ أحسنتم، اقتسموا واضربوا لي معكم بسهم.
إمام أبو داود حدثنا مسدد قال أخبرنا أبو عوانة الوضاح بن عبد الله اليشكري كنن أنا أبي بشر سناني جعفر بن زياد، أنا أبي المتوكل سناني علي بن داود، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رهطا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم انطلقوا في سفرة سافروها. Cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi wata tafiya da suka yi. Fa nazalu bi hayyi min ahya'il arab, sai suka tsaya a wata unguwa cikin unguwannin Larabawa. Fa qala ba'dhum, sai sashin su ya ce, inna sayyidana ludiga, watan shugaban ko mai unguwar wannan garin kunama ko maciji ko wani abu ya harbe shi. Fa hal inda ahadin minkum shay'un yanfa'u sahibana? Cikin ku akwai wanda ya iya wata tawada da za ta yi amfani ga wanda maciji ko kunama ta ciza? Faƙala rajulun min alqaumi, sai wani mutum cikin mutanen, shine Abu Sa'id al-Khudri mai rawaito hadisin, amma sai ya ɓoye suna ne, sai ya ce, na'am wallahi inni la arqa, arqa la arqi ya kamata ko eh da kutubul ilmi tsayin baki. Fama ana biraqin hatta taj'alu li ju'lan, ni ba zan yi muku ruqiya ba sai kun sanya mini wani abu na jinga. Faja'alu lahu qati'an min ash-shati, suka sanya mai wani yanki na awaki. Fa atahu faqara alaihi Ummul kitabi, sai suka zo suka karanta mai Ummul kitabi, suka karanta mai Fatiha. Wa yatfulu hatta bara'a, sai ya dinga tofa mai, ya karanta mai Fatiha har ya ji dama, ka annama unshita min iqalin, kama an walwale shi daga dabaibiya. Qala fa awfahum ju'lahum alladhi salahuhum alaihi, sai suka ba su jingar da suka yi da sunan wasu yankin awake. Fa qalu, sai suka ce, iktasimu, muraba. Fa qala alladhi raqa, sai wanda ya ruqiya har yanzu shine Abu Sa'id al-Khudri, sai ya ce, la taf'alu hatta na'tiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa nasta'mirahu, kada ku yi sai mun zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam mun nemi umarni ne mu ji mi zai cewa. Fagadau ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa dhakaru lahu, sai suka yi sauko inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ambata mai ga abin da ya auku, ga abin da ya auku. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, min aina alimtum annaha ruqya? Annabi ya ce, kuka san ruqya ce? Ahsantum, iktasimu wadribu li ma'akum bisaham. Annabi ya ce, kun kyauta, ku raba abinku kuma ni ma ku yanka min nawa rabu. Kaga domin ya ƙara kwanta san musu da hankali, Su san cewa ruqiya abin nan ce, ruqiya ana ruqiya da ita, kuma su san cewa aikin da suka yi. Me bambancin wannan hadisin da wanda ya wuce? Wanda ya wuce ga ya zai koma dawa, Imam Abu Dawud ya kawo shi. Wasu malamai ke tambaya, Imam Abu Dawud yana karar hadisi babu illa, babu wani sababi, bai taba haka ba sai yanzu na gaba. Ga wani hadisi in ba daga nusakh ba ne, ga wani hadisi, hadisin da ya wuce mu na farko na wanda ya iske mahaukaci daure, ga ya zai koma kawo muna.
قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا
Sai ku kiyaye min me bambancin wannan hadisi da muka karanta yanzu na Abu Sa'id al-Khudri da wannan hadisin da za mu karanta.
قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي حا وحدثنا ابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن أبي السفر عن الشعبي عن خارجة بن الصلت التميمي عن عمه قال: أقبلنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتينا على حي من العرب فقالوا: إنا أنبئنا أنكم جئتم من عند هذا الرجل بخير، فهل عندكم من دواء أو رقية؟ فإن عندنا مأتوها في القيود. قال: فقلنا نعم. قال: فجاءوا بمأتوه في القيود. قال: فقرأت عليه فاتحة الكتاب 3 أيام غدوة وعشية، كلما ختمتها أجمع بزاقي ثم أدخل فكأنما نشط من عقاله. قال: فأعطوني جؤلا، فقلت: لا حتى أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alaihi wasallam.
فقال: كل، فلأمري من أكل برقية باطل لقد أكلت برقية حق.
Man akala bi ruqyati batilin.
من أكل برقية باطل لقد أكلت برقية حق.
Kun ga me bambancin? Kun ga kawai duk shine kawai daga in ka diba daga Kharija bin Salt at-Tamimi an ammihi, duk shine kawai, bambancin wasu kalmomi ne saboda malama Abu Dawud sun bambanta. Nan ya to daga Ubaidullah bin Mu'adh, can kuma ya rawaito shi daga Musaddad daga Yahya. Nan Ubaidullah bin Mu'adh daga baban shi Mu'adh kenan, bin Mu'adh al-Anbari. Kuma kalmomin da ada bambanci shine ma'atuhan fil quyudi, can ya ce majnun, shine ma'atuhan fil quyud, duka ɗaya ne. Me bambancin wannan hadisin ta gefen ma'ana da wanda ya wuce mu?
Ga wanga hadisin shi bai yi jinga da su.
Ahsant. Ga wannan hadisin bai jinga ba, amma wancan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri ya yi jinga. Don shi annabi domin nuna musu ya halatta ya ce su yanka mai. Wannan bai ce a yanka mai ba, wannan bai ce a bashi wani abu ciki ba, amma domin ya ƙara daɗaɗa musu rai, ya nuna musu cewa abin da suka yi daidai ne, sai ya ce a yanka mai ga wannan hadisin da suka yi jinga. Ahsant. Haddathana al-Qanabi.
حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى يقرأ في نفسه بالمعوذات وينفث، فلما اشتد وجعه كنت أقرأ عليه وأمسح عليه بيده وجاء رجاء بركتها.
Raja. إمام أبو داود حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى، النبي صلى الله عليه وسلم kasance idan ya rashin lafiya, ya qara'u ala nafsihi bil mu'awwidhat, yana karanta mu'awwidhat, falaki, nasi da qul huwallahu, wa yanfuthu, sai ya tofa ga hannuwa nai. Falamma ishtadda waj'uhu, lokacin da rashin lafiya ta yi tsanani, kuntu aqra'u alaihi, sai in karanta mai, wa amsahu alaihi biyadihi, amma sai in tofa in shafa ga hannu nai, bi yaminihi, raja'a barakatihi, domin tsammanin albarka tai. Tunda hannun annabi sassan yayi albarka, sai ta kasance ta ɗauke shi, in ta karanta sai ta tofa, maimakon a hannunta sai ta tofa a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta shafa ma jikin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saura babi ɗaya ko kuma hadisi ɗaya ne na mai karanta hadisi ɗaya ko? Na'am, hadisi ɗaya babi ɗaya rage muna. Eh, karanta muna.
باب في السمنة. قال حدثنا محمد بن يحيى بن فارس قال حدثنا نوح بن يزيد ابن سيار قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن محمد بن إسحاق عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: أرادت أمي أن تسمني لدخولي على رسول الله أن تسمني لدخولي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلم أقبل عليها بشيء مما تريد حتى أطعمتني الكثاء بالرطب فسمنت عليه.
An tusammininni.
فأحسن السمن.
Kaga muna cikin kitabut tib, kowane maganin komai ya ta taho muna ko kowace cuta ta ciki da ta waje da kowace iri. Shi yanzu ga wani babi, babin fi sumna, babi mai magana maganin ƙiba. Ba asibiti ake zuwa a sha kaɗaɗe ba. Akwai likitan da a jami'a Madina ya ce mutane na zuwa ne shi kawai su ce da Allah maganin ƙiba suka so, suna so su yi ƙiba. To maganin ƙiba shine Imam Abu Dawud ya yi ma babi. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Muhammad bin Yahya bin Faris az-Zuhli kenan ko, qala akhbarana Nuh bin Yazid bin Yasar qala akhbarana Ibrahim bin Sa'd an Muhammad bin Ishaq an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat aradat ummi an tusamminni, mahaifiyata ta so ta in yi ƙiba, lidukhuli ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da za ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan wanda yake da jiki nahif jidda, yake ramamme sosai, ana son ya ƙara ƙiba. Faqalat, akwai mutanen da likitoci koyo suke rubuta musu magani domin su ƙara ƙiba, wanda ƙasan su yayi yawa ko ina ƙasa ne sai a hankali. Irin kamar Munawwar falama aqbal alaiha, duk maganin da ta bani sai ya ƙi karɓa ta. Ko bi ta bani shine falam aqbal alaiha, duk maganin ta bani in sha na ƙiba sai ya ƙi karɓa ta, bi shay'in da komai mimma turidu, duk maganin ta yi nuhi ta bani ni sha sai ya ƙi. Hatta at'amatni alqitha bi rutab, sai da ta ciyar da ni cucumber da rutab na dabino ta haɗa min su, fasamintu alaihi, sai ni ƙiba akan shi, ka ahsani siman, kamar dai ƙiba mai kyau wadda za a jingin cewa ba irin wannan da na faɗi na farko na shaka daɗi ba, kaza waye ƙiba cuta take sawa. Amma akwai mutanen da sun rame, ni kaina yanzu ba a yi wata 3 ba ko 4 ko 5, na san mutane guda biyu da likitoci suka rubuta musu maganin ƙiba, cewa ya kamata ka je ka sha maganin nan zai sa ƙara ci abinci domin ka ɗan ƙara jiki da yawa. Saboda mutum yana tafiya an auna shi komai an ga lafiya lau, amma kowane ƙashi ga yanan waye baya ya ci abinci, sai aka rubuta mai domin ya samu ƙara jiki. Kaga wannan yana da asali, kuma cucumber da ruɗab suna taimakawa wajen yin wannan kenan. Na Aisha radiyallahu anha haka tace. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafanmu.